Nafila ya yi limanci, mai farilla ya bi shi. Ya halatta ka zo masallaci za ka yi sallar magariba, sai ka samu ab ashe kai ka makara an fara isha, za ka iya bin su? Ko ka zo za ka yi sallar isha da watan azumi, sannan kai tarawihi, sai ka samu har an gama isha za a yi tarawihi. Ya halatta za ka bi su? In za ka bi su, ya za a yi? Ka zo masallaci don sallar la'asar, ashe ka makara har rana ta faɗi za a yi magariba, za ka iya bin su? Kai kana la'asar, su suna magariba, in za ka bi su ya za ka yi? To wannan ita ce matsala ta gaba. Saboda muhimmancinta sai muka ga to mu ware mata tsaka bayan magariba zuwa isha, shine lokacin ta, awa 1 insha Allah. Na'am. To sai dai na sai jilsatul istiraha, akan cewa yaushe za a yi kabbar jilsatul istiraha. Shin za a yi kabbar jilsatul istiraha ne tun daga sujuda, ko za a bar kabbara ne sai an miƙe, ko kuwa ana tasowa ana kabbara har a miƙe? To waɗannan su ne. Da kuma mutumin da yake jilsatul istiraha sai zan mamu ya ƙi, liman ya yi, mamu ya ƙi, yaya? Ko kuma mamu ya yi, liman bai ba, to yaya? To shine su ne matsalolin da za mu tattauna. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ga malam, sai kun dan jujjuya haka ko? Yawwa, haka eh. A ɗauki ƙeyar ku. Yawwa, matso haka. Malam, matso haka. Na?
Bayanin kiɗa da wajen bayanin waƙa ɗin nan ba a taliki akan wanda ake haɗawa da kiɗa.
To insha Allah. Yawwa to. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan da muka yi da sallar magariba, za mu ci gaba da bayanai dangane da waɗannan matsaloli da muke yi game da sallah. Kamar yadda na ce, wani kaset ne muka siffanta sallah a ainihin garin Wari. Ina mai faɗin wannan, ina mai kawo uzuri da hamzari akan irin waɗannan abubuwan da wasu suke tuhuman mu akan cewa wai me yasa muke ƙirƙiro waɗannan abubuwan ne. Ba shiga ɗaka muke mu je ɗakin bincike mu binciko waɗannan abubuwa mu zo mu fasa mutane ba. Amma mutane ne suke tambayar mu. A ƙa'ida kuma in aka tambaye ka, abin da ka sani bai halatta ka rage ko ka ɓoye ba. Ba mu ne muka ce jama'a ku zo mu siffanta muku irin sallan nan ba, wanda ko da haka muka yi ba mu yi laifi ba. Domin Imam Bukhari da Abu Dauda sun ruwaito hadisi daga Maliku dan Huwairis, ya ce da suka zo suka zauna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ga cewa sun fara gajiya, sai ya ce ku koma garinku, ku je ku karantar da su sallah kaza ku yi lokaci kaza, sallah kaza lokaci kaza, in an zo sallah wani ya kira sallah, wanda ya fi iya karatu ya yi limanci. Maliku dan Huwairith sahabi ne, ya ce da muka isa ƙasar mu ta Basra, muka rinka yawo masallaci masallaci muna cewa jama'a mun zo daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun zo muku da gaskiya. Yanzu ba lokacin sallah ba ne, amma ku zo mu yi ainihin wato sallah don mu nuna muku irin yadda Annabi yake yin sallah. Ashe ko da yawo muke gari gari ko anguwa anguwa muna cewa jama'a ku zo mu koya muku irin sallar da muka koya daga malamanmu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga hadisan, ba mu yi laifi ba. To balle kamar yadda na ce, Galibin waɗannan garuruka da ainihin misali kamar garin Warri ko kuma kamar nan Abuja, ni kamar ni ba ma wa'azi na taho ba, ba karantarwa na zo ba, na zo harkokina ne na business na yau da kullum. To amma sai mutane su ce, "Malam, mun ji kaset ɗinka ko mun ga kaset ɗinka, muna da tambaya." Shin zai yiwu a irin wannan halin ka ce ba za ka amsa musu ba? Zai yiwu a irin wannan halin ka zo amsa musu, ka faɗa musu saɓanin abin da ka sani? A matsayinka na professor akan mathematics misali, sai wani ɗan primary sai tare ka ya ce, "Professor, menene 1 plus 1, me answer?" Ya kamata ka ce mishi baka sani ba? Bai kamata ba. Ya kamata ka ce mishi 3? Kamata ya ka gaya mai ansa yadda take, yadda ka santa, ka ce 2. Haka duk sanda muka je mutum ya tambaye mu abin da muka sani, wallahi in muka rage to mun shiga matsala. Shi yasa wata ran sahabbai suka taru suka yi ta tambaya Annabi tambayoyi, baya jin daɗi. Bukhari ya ruwaito a cikin Kitabul Ilmi. Kawai wannan sahabi sai ya zo, "Ya manzon Allah, babana ya mutu yana jahiliya, yana ina?" Sai Annabi ya ce, "Babanka na wuta." Annabi bai san tambayoyin, bai jin daɗi, sai ya ɓata fuska yana, "Saluni ma badalakum, ku tambaye ni duk abin da kuke so, duk abin da kuka ga ya bayyana gare ku, ku tambaya." Shi yana yi musu ne wannan da nufin kamar gatse ko habaici, tunda ku tambaya, ku tambaya. Su kuma sai ba su fahimta ba, suna ta tambaya, "Ya manzo Allah, ni ma na baban ya mutu yana ba ma guje." Sai Annabi ya ce, "Kai ma naka na wuta. Ni fa nawa, ya manzo Allah?" Sai manzo Allah ya ce, "Kai ma naka na wuta." To da Umar ya ga abin nan yayi yawa kuma ya ga fuskar manzo Allah ta ɓaci, sai ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya manzon Allah, mun bi Allah, mun bi manzon Allah, mun tuba, a tsaya daga karatun nan." Shine sai manzon Allah ya musu wa'azi, ya ce abin da ya hallaka al'ummomin da suka gabaci annabawansu kenan, yawan tambaya da kuma sabawa abin da suka tambaya. Ka ce ina hukuncin kaza, a gaya maka kuma sai ka ƙibi. To sai Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum." Ya ku mu'mine, ku daina tambayoyin da in an amsa muku za su bata muku rai. Kar ku manta fa kuna tambaya ne lokacin da Qur'ani ke sauka, kuma za a rinka gaya muku. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka wancan kaset, na je garin Warri cikin watan Oktoba, ranar 10 ga wata, sai suka tambaye ni, har na kintsa a ran nan fa zan taho. Sai suka ce ai suna yawan jin kasusuwa na na karatun littafin Sifatus Sala. Mun karanta littafin Sifatus Sala don mu ba fa zama muke mu kirkiro matsala ba, karatu muke sawa mutane. Kuma karatuttukan nan da kuke ji mu ne a kaset, wallahi yau shekara 17 kenan muna yin su. Ba wani karatu da muka taba zuwa muka ce wa mutane ku zo a taru wai za a yi wa'azi. A'a, ku siyo littafi kaza, kowa ya siya a fara, sai an sauke a dubi wanne ke gaba da shi, sai an sauke a dubi wanne ke gaba da shi. Misali, da ƙawa'idi muka fara. Ƙawa'idi, kowa san ƙawa'idi. Ƙawa'idi muka fara da shi 1982, watan June 1982, yau shekara 19 kenan ma. Kowa ya siyo ƙawa'idi. Zuwa ne na same su a masallacin, ni tela ne. Sai na koma, na tashi daga kasuwar Sabon Gari, na koma ainihin Muciya can anguwarmu, na kama shago. Ina zuwa sallah, sai kullum in ga an tashi sallah sai a rikice da faɗa. Wani ya zo ya faɗa wa jama'a abu, sai su ce ƙarya ne, shi kuma ya ce gaskiya ne. Sai na fahimci shi ne da laifin, tun su ba su sani ba. Kamata ya karantar da su, don wa'azi ana yi ne bayan ka sani sai a tuna maka. To su ba su san karatun ba, me za a yi wa'azi? Sai shi wanda ya gina masallacin ya ce ya kamata a zauna a ba su shawara abin da ya kamata. Sai na ce a saka karatu. Sai shi ɗin kuma wannan sai ya ce shi ba zai iya karantawa ba. Na ce ko ƙawa'idi karanta, ya ce shi ba zai iya karantawa ba. Wannan shi ne asalin wannan karantarwar da nake a wannan masallacin. Sai na ce to kowa ya siyo ƙawa'idi, ya siyo Bagadadi. Nan a koyi fiƙihu da sallah da tsarki, nan kuma a koyi ƙira'a da haruffa. Kullum tsakanin magariba da isha ake karatun nan. Kullum in ka ga hutu to ranar sallah ce babba ko ƙarama. Ba a hutu, ko Alhamis da Juma'a yi ake, tunda mutane ne da ta da matasa, an makara ba a iya ba. Shekarar ka 70 baka san farillan Allah guda bakwai ba, ai abu yayi maka yawa. Dan haka kullum ake karatun, aka sauke ƙawa'idi, sai zan masallacin cika yake. In aka ida sallah, masallatan wasu anguwa ma duk sai su yoyo so su taho nan tunda za a yi karatu. Aka sauke ƙawa'idi, Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar. To fiqhun Maliki an gama da su, wanda dai suke a zaure ake yi. Duka aka gama, a tsanaki ake, ana zaune ake, ba ƙasar ake ɗauka ba ma lokacin.
To sai na ce a dawo hadisi, sai aka sa Arba'una Hadis, aka sa Bulugul Maram, aka sa Riyadu Salihin, duk aka gama da waɗannan. Sai na ce to a ɗauko kuma mahaɗar fiƙihu da hadisi, tunda an yi fiƙihu an yi hadisi, to ina ce magamarsu? A sa Fiƙihu Sunna. Aka sa Fiƙihu Sunna, mujalladan shi uku aka gama. Alhalal wal Haram a sa, aka gama. Sai na ce to yanzu kuma sai a tafi can ƙololuwa, tafsiri da hadisi. Sai muka saka tafsiri, ne musu tafsirin Qurtubi, ne musu kuma Sahihul Bukhari. To sai suka ce matan na da buƙatar wannan tsarin. Sai na ce duk ranar Laraba matan su rinka taruwa ƙarfe 10 zuwa 12 na rana. Duk ranar Laraba sai su taru, ne musu Bukhari. Matan ma sai da aka sauke Bukhari, aka zo aka fara Raddul Azhan na Malam Bakar Gumi. To yanzu ashe ake wa matan wannan karatun wa'azi kenan. Aka dawo mazan nan ana tafsirin Qurtubin nan, ana kuma tafsirin Raddul Azhan, ana Sahihul Bukhari, sai aka gama. To yanzu kuma sai ana zuwa ana sa ƙananan littafai irin su Sifatu Sala. Aka karanta littafin Sifatu Sala ta Muhammad Nasiruddin Albani. Aka zo kuma ga su nan dai littattafai da dama, har zuwa kamar wata guda sai mu gama karatun littafin Asarimul Battar, littafin da ke bayani akan asirce asirce, ya ake gane su, ya ake karya su, ya ake koran aljani da izinin Allah, ya ake maganin kaza. Muka gama kaset guda 88, kowane kaset awa 1. Muka gama Sifatin Salatin nan, mun gama ta a kaset 89, kowane kaset awa 1. To kaga irin wannan, ko ina ka je irin waɗannan kasusuwa yaɗuwa suke. Yanzu jiya na shiga Wuse Market nan, Old Market, na fito kenan haka, sai na ji wasu mata suna cewa shine kuwa, shine muka gani a cikin kaset ɗin nan, shine. Sannan malam, na ce yawwa malam, kai ne a kaset ɗin sallah ko? Na ce ni ne. Shikenan wani yaro sallama na je ne gidansu, kawai yana leƙuwa da ya gani sai ce la baba, mai kaset ɗin sallah ne ya zo. To shine sai wannan kaset sai suka yi mini tambaya a wari, shine muka zauna muka yi, sai aka yi sama sama. To a ciki mun rubuta address ɗinmu, mun faɗi telephone number da sauransu, sai kaset ya yawo, sai kuma aka yi ta bugo waya, aka yi ta aiko da wasiƙu, aka yi ta aiko da tambayoyi. To kun ji wannan shine asalin abin. Domin wasu suna zuwa sai su ce ai kawai zama muke muna ƙirƙiro waɗannan abubuwan wai don a yaɗa. Ba mu da lokacin wannan rikicin jama'a. Karatu yanzu a nan masallacin mun saka littafin Umdatul Ahkam mun karanta, yanzu mun saka Ahkamul Jana'iz mun karanta. To me yiwa kai sai ka samu ƙasar na 30, sai ka ji wata baƙuwan magana. Kana jin baƙuwan magana nan sai ka je kana yawo da ƙasar ɗin ka ce to kun ji fa irin abin da suke faɗi. To ai ba ƙasar ɗin iyakar shi kenan ba, kuma karatu aka saka a littafi. Kai yanzu a matsayinka da kake kallo na ko saurare na, zaka so a saka karatu ane ana zuwa wani wuri malami ya ce a ƙetare nan? Zaka ce wa malamin me yasa? To in aka zo kuma ane yanzu kamar a Ahkamul Jana'iz nan zamu zo mu samu cewa in aka zo saka mace a kabari sai a tambaya jama'a cikin kuwa ya je bai kwanta da matar shi ba. Kwanciya da mace laifi ne? Ba laifi ba ne, amma so ake wanda zai shiga kabarin mace ya zan ya daɗe rabon da ya rungumi ya mace a wajen jima'i, matar shi ta aure, don yanzu ma zai rungumi mace ne zai saka a kabari. Ba a san irin wancan tunanin da bai daɗe jikin shi ba ya dawo mai a irin wannan wurin. Wannan wurin ba a san wannan tunanin. Sai aka ce to waye bai kusanci matar shi jiya ba? Hadisi ne na Annabi da shi ta rasu, sai ya ce jama'a cikin ku jiya waye bai kwanta da matar shi ba? Sai wani ainihin sahabi sai ya ce shine Abu Talhat al-Ansari. Sai manzo Allah ya ce shiga, sai ya shiga. Yana shiga shikenan sai aka miƙa mishi ita sai rufe. Haka hadisi yanzu cikin Sahihul Bukhari, Bukhari ya ruwaito shi sau biyu. Al-Imam Ibn Hazm ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Muhalla. Kuma fassara ingantacciya ta wannan hadisi shine manil ladhi lam yuqarif al-lailata ahlahu. Haka lafazin hadisin ya zo, a daren jiya waye bai kusanci iyalan shi ba? Don akwai wani lafazi da ya zo manil ladhi lam yuqarif al-laila, sai suka fassara manil ladhi lam yuqarif, wane ne bai laifi a jiya ba? Ibn Hazm ya ce yaushe sahabi zai yadda ya iya faɗin cewa shi bai taɓa laifi a daren jiya ba ga manzon Allah sa? Don haka to irin wannan yanzu da zaka ji wannan ƙasar din sai ka ce kun ji fa irin wa'azin da suke kenan. To wallahi ko a Zaria ba wani masallaci ni da nake wa'azi, wayan tsaya ina wa'azi ban taɓa yin wannan a masallaci. Duk masallatan da nake karantawa guda huɗu a Zaria littattafai aka sa. Waɗannan na sa musu Sharhu Sunna yanzu da aka karanta aka gama littafin Sarimul Battar. Sharhu Sunna asalin shi littafi ne mujalladi 15. To shi muka sa muna karanta ɗaya bayan ɗaya har sai an sauke shi, haka muke yi. Dan haka kai kanka in ka zo da fitina ma sai ka ga ta ina zaka shigo da ita, kowa da littafi a hannun shi ana karatu. Jama'a mun gane wannan? Ɗaya kenan. Masallacin Tudun Jukun sai muka sanya musu Sahihu Muslim. Masallacin Tudun Wada muka sanya musu Bulugul Maram.
Sannan can kuma masallacin anguwar 'yan awaki daga can ƙasa, su kuma muka sanya musu tafsirin Raddul Azhan na Malam Abubakar Mahmudu Gumi. To haka muke. To a cikin wannan ne ana cikin karatu sai wata matsala ta zo, sai a tattauna. Mai yiwa wani bai taba jin labarin muna karatun ko wa'azin ba, sai ran nan wai sai ce ai yanzu waɗannan matsalolin ai rikici za su kawo. To ai su waɗanda ake karantarwa sun daɗe suna karatun. Yanzu kamar ka shiga university yau 100 level, sai ka je ka samu wasu sun kai 500 level suna yin law, sai ka ji an gaya musu kaza. Kai da ka shiga yau dan 100 level sai ka ce to ai wannan abin zai tada hankali. To yanzu dole yan 500 level a dawo da level ɗinsu ya zama daidai da naka dan dai a zauna lafiya. Ashe a ladabin karatu duk abin da ka ji sai ka ji ya fi ƙarfin ilimin ka, sai ka tsaya ka natsu, ka ce to wannan manyan ɗalibai ne ko manyan malamai, mu kan bari mu tsaya baya baya. Malam ɗan natsu da kyau da Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Don haka wannan tambayar da aka yi ta sa muka yi wannan kaset ɗin. Shi kuma kaset ɗin shi kuma sai ya jawo aka yi tambayoyi, shine muke ansawa. Yanzu tambayar da ta rage mana akan jilsatul istiraha da kuma ikhtilafun niyya, saɓanin niyyar mamu da liman. To jilsatul istiraha tambayar da aka yi shine, mun dai tabbatar a wancan ƙasar cewa jilsatul istiraha tabbatacciya a ɓaci. Bukhari ya ruwaito hadisinta, Ahmad ya ruwaito hadisin a cikin Musnad, sannan kuma ga wasu ainihin littattafai da za mu faɗi, amma dai ga hadisin da nake ishara can, Bukhari da Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito daga Malik ibn al-Huwairith, shine wancan da na faɗi. Wannan da zan karanto mana a yanzu, muna son mu ji tabbatar da jilsatul istiraha da kuma cewa a kowace sallah ake, sannan da cewa kabbarar jilsatul istiraha daga sanda kake ɗagowa daga sujuda, to daga lokacin ne zaka yi ta. Ba wai zaka ɗago ba kabbara, ka tashi ba kabbara, sai ka je sama kai kabbara ba, ba haka ba. Ba wai za ka ɗago kana jan kabbara Allahu akbar haka kai sama, a'a. Ba wai za ka ɗago ba kabbara sai za ka tashi kai kabbara ba. Za mu ji yaya sahabban da suka ga annabi ne ya suka ce yana yi. To yadda suka ce yake ɗin nan, to haka ake yi. Sauran saɓanin malamai kuma da zaka ji a cikin littattafai, azkar ne, almughni ne da sauransu, wannan kuma ya kamata ka gane kamar magana da Imam Malik ya ce maganganu biyu masu saɓani da juna ba za su taɓa zama daidai ba, sai dai ɗaya ta zama daidai. To wannan hadisin da zan karanta mana hadisin sahabi Abi Humaidin Sa'idi, gashi a nan zan ainihin fitar da shi, gashi daga littattafai guda tara. Al-Imamu Ahmad bin Hanbali ya ruwaito shi a cikin Musnad, mujalladi na 5, shafi na 224, lamba hadisi na 23,660. Abu Dauda ma ya fitar da shi a mujalladin farko, shafi na 278, hadisi na 730. Tirmidhi ma ya ruwaito shi a mujalladi na biyu na littafin shi a Sunan, shafi na 105 zuwa 107, hadisi na 304. Al-Imamu Darimi a cikin Kitabu Sunan ya ruwaito a juz'in farko, shafi na 313 zuwa 314. Al-Imam Ibn al-Jarud a littafin shi Al-Muntaqa a cikin lamba hadisi na 101 ya ruwaito shi. Al-Baihaqi ma ya ruwaito shi a cikin As-Sunan Kubra, mujalladi na biyu, shafi na 72 da shafi na 137. Ibn Hibban a lamba hadisi na 8158. Al-Imam Ibn Khuzaima a cikin Sahih a cikin juz'in farko, shafi na 337, lamba hadisi na 677. Waɗannan su ne littattafai guda takwas. Littafi na tara shine a hannuna, gashi Sunan Ibn Majah a cikin ainihin mujalladi na farko, shafi na 334 zuwa 335, lambar hadisi na 1061. Al'imam Ibn Majah ya ce: حدثنا محمد بن بشار، حدثنا أبو عاصم، حدثنا عبد الحميد بن جعفر، عبد الحميد بن جعفر، حدثنا محمد بن عمرو بن عطاء قال، محمد دان عمرو دان عطاء يتي: سمعت أبا حميد الساعدية، ناجي صحابين nan mai suna Abu Humaidin Sa'idi. Wannan sahabi matashi ne, har zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wuce shekaru 25 a rayuwar shi ba. Ya ce na ji shi fi asharatin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da sahabban Annabi guda 10, fihim Abu da, har ma da Abu da a cikinsu, wato har ma da wani babban malamin fiqhu. Wannan ita ce dilalatul iktiran. Me yasa aka kawo cewa har da wani? Wai dan ka san matsalar da za a tattauna matsalar fiqhu ce. To kada daga ƙarshe ka ji wani Ka ji sun yi shiru, ka ce ai dan ba malaman fiqh ba ne, aka ce maka har da wani babban malamin fiqh cikin sahabbai. Faqala Abu Humaidin, sai Abu Humaidin ya ce, ana a'lamukum bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni na fi ku iya sallar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalu, sai waɗannan sahabbai guda 10 suka ce, lima, dan me zaka ce kafi mu iya sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama? Fa wallahi ma kunta bi aktharina lahu taba'atan, kai baka fi mu bin Annabi ba, baka fi mu bin sunna ba, baka fi mu bin shari'a ba, wala aqdamana lahu suhuba, kai baka fi mu zama da shi ba, baka riga mu musulunta ba, baka fi mu sahabbantakan shi ba. Kala, sai ya ce, bala, duk da haka dai amma na fi ku. Qalu, sai suka ce, fa'arid, to din da haka ne yi sallar mu gani, a daina jayayya, yi sallar mu gani yanzu, ka riga mu ko baka riga mu ba, ka fi mu ko baka fi mu ba, yi mu gani. Qala, mai riwaya ya ce, shi Abu Humaidin ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza qama ila salati kabbara, manzon Allah ya kasance idan zai tashi sallah sai kabbara, Allahu akbar, sai ainihin kabbarta sallah. Thumma rafa'a yadaihi, sannan sai ya daga hannayen shi, hatta yuhaziya bihi ma mankibaihi, har sai ya daidaita kafadun shi da hannayen shi haka. Yatsunka ba so ake ka baza su kamar kana da kuwa ba, miƙe su za ka yi zara-zara, babban yatsan yabi waɗannan guda hudun haka, sai ka sa daidai da kafaɗinka kamar yadda wannan hadisi yake cewa, ko kuma daidai da kunnuwanka kamar yadda wani hadisi na Abu Huraira yake cewa. Cewa daidai da kunnuwa ba yadda wasu suke yi a saka hannun a kunne ba, a'a, daidai da kunne haka ko daidai da kafaɗu, wannan shine daidai. Wasu malamai sun ce za a iya yin haka. Mai Askari ya kawo haka, ya ce wasu malamai suka ce shin haka za a yi ko haka, maganganu biyu, wato wasu sun ce haka, wasu haka. Shi yasa za ga wani littafi Jagoran Masallaci da aka buga shi da dadewa tun 1960s, sai ka ga yaron ya yi haka a sallah. To wasu ne suka ce za a yi haka, amma da yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama haka. Khomeini kuma a cikin Tahrirul Wasila shi kuma sai ya ce haka. Haka ya faɗi cikin Tahrirul Wasila mujalladi na farko. To wannan mazhabin Shi'a ne. Jama'a mun gane wannan, ka karanta Tahrirul Wasila mujalladin farko na Khomeini. Abin da dai aka ya zo daga Annabi shine haka. Wa yaqirru kullu udwin minhu fi mawdi'ihi, sai ya tabbatar da kowace gaba, kowace gaba sai ta tabbata a inda take, ya natsu. To a cikin wata riwaya ta shi Abu Humaidin Sa'idi aka ce yatsun kafafuwan shi sai fuskantar da shi su fuskanci alƙibla. Jama'a mun gane haka, kafafuwan shi sai ya sa su su kalli alƙibla haka. Haka ake yin sallah, ba wai ka sa haka ba, wannan tana kallon gabas maso arewa, wannan gabas maso kudu. A'a, so ake ka miƙe su haka. Kun ga a ƙarƙashin haka in ka miƙe su haka, kowa ya miƙe haka, in aka zo haɗa sahu sai ya zama sahu ya yi daidai haka kenan ko? To amma in kai haka fa sahu ba zai haɗu yadda ake so ba. To so ake kai haka, in kai haka ɗin nan ba kuma ka wawware haka ba duka bake wajen mutum biyu da rabi. A'a, haka yawwa, haka za ka yi, kai baka wara da yawa ba, kai baka tsuke ba, in kai tsaka-tsaki haka, kamar yadda muka faɗi ɗazu, namiji da mace suna da tarayya akan haka, cewa wai mace in ta haka wai wani abu zai zubo a farjinta, wannan logic ne kawai, babu dalili, dabara ce. Tunda shari'ar musulunci bata tabbatar da haka ba, hadisan da suka zo akan cewa mace ta matse kafafuwan muka ce ba su inganta ba, mun faɗi a baya inda za a je a dudduba su. Sannan ko mace ta matse haka fa ba zai hana wani abu ya zubo daga farjinta ba, dan can sama bai matse ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To aka ce Abu Humaidin haka ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqra'u, sannan sai Annabi ya fara karatu kuma ya karatu. Thumma yukabbiru, sannan ya gama karatu sai ya kabbara. Wa yarfa'u yadayhi hatta yuhaziya bihi ma mankibaihi. Mun gane, ya gama karatun Fatiha, hannayen shi na runguma haka, sai kuma ya ce Allahu akbar, sai ya ɗaga hannayen shi su fuskanci alƙibla daidai da kafaɗin shi. Sannan Abu Humaidin ya ce wa yarfa'u yadayhi hatta yuhaziya bihi ma mankibaihi thumma yarka'u, sannan sai ruku'u. Kaga wannan kabbar yanzu ana nuna maka sai yayi ta sannan ma yake ruku'u. Ina fata an gane. To akwai hadisin Abu Huraira da ke nuna in kai yunkurin ruku'un zaka iya yin kabbara. Don haka kun ga fuska biyu kamar yadda muka gabatar ɗazu. Ko dai tun farko ka gama Fatiha, ka gama sura, sai kai Allahu akbar, sannan ka ɗaga hannu sai ka tafi. Ko kuma ka ɗaga hannunka za ka yi yunkurin sai ka yi Allahu akbar, ba wai ka ja kabbara kana ruku'un ba. To shine ainihin yake cewa Sannan sai annabi ruku'u, wa yada'u rahataihi ala rukubataihi mu'tamidan, sai annabi ya sanya hannayen shi akan ainihin gwiwoyin shi yana mai dogaro da su. Waɗannan hannaye haka ake baza su akan gwiwa a wajen ruku'u. To haka kenan, haka ba haka ake ba, a'a, haka zaka baza su haka. An gane wannan da kyau? Haka zaka baza su. In ka baza su haka, aka ce kuma waya tamidu, sai ya dogara. To wannan wajen dogaro haka ne dogaron kawai. Amma wasu sai suka ce wai a'a, haka za a yi. A'a, dogaron haka ne, za ka dafa gwiwoyinka haka. Za mu zo mu ji bayanka ya miƙe, ƙeyarka ta bi saitin gadon bayanka, kaka kwantar da kanka, kaka ɗage shi haka. Gashi Abu Humaidin sai ya ce la ya subbu ra'asahu wa la yuqni'u. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya durƙusar da kanshi a wajen ruku'u, ba kuma ya ainihin kafe kanshi. Mu'tadilan, yace daidaita kanshi yake, wato baya haka kuma baya haka, sai daidaita kan, sai zama idanuwan suna kallon inda goshin shi zai sauka a sujuda. Abinda aka ce kenan annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda yake gode mishi. Wayar fa'u yadaihi, sai ya ɗaga hannayen shi, hatta yuhaziya bihi ma mankibaihi, har sai ya ainihin daidaita hannayen nashi da ainihin kafaɗun shi. Hatta ya kirra kullu azmin ila mawdu'ihi, har sai kowace gaba ta tabbata a ainihin inda take, ko na kashi ya tabbata inda yake. To daga nan ne malamai suka yi wani saɓani. Yanzu an ce in annabi ya ɗago daga ruku'u yana natsuwa har sai kowace gaba ta koma inda take. To yanzu me ake nufi da wannan hadisi? Kowane ƙashi ya koma yadda yake a halittar shi? To sai suka ce in ka ɗago daga ruku'u sai ka saki hannayenka haka kenan. Ko kuwa kowace ainihin kowane ƙashi ya koma yadda yake, to a sallah kenan. To a ɗazu kafin kai ruku'u hannunka yana haka, tunda hannunka yana haka, to a yanzu da aka ce kowane ƙashi ya koma yadda yake, to tunda yadda yake a sallah ne, to sai ka mayar haka. In ko yadda yake a halittarka ne tun farko, to haka. To ni abin da nake cewa, ba ni tsanantawa ga wanda ya saki hannun shi ɗin nan ya ɗago daga ruku'u, amma musan dilalatul iqtiran, alaƙar maganar nan tana nuna ana fa maganar sallah ne. To da aka ce yanzu ka ɗago daga ruku'u kowane ƙashi ya koma yadda yake, a ɗazu kafin kai ruku'u a yaya wannan ƙashin yake? A haka yake, a lankwashe yana kan ƙirjinka. Don haka yanzu ma ya sake komawa haka. Wannan ni shine ainihin abin da na ɗauka. Amma wasu malamai sun ɗauki akasin, shine haka sakin hannu. Har ma Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cewa in har ka ɗago daga ruku'u bai halatta ma sam ka mai da hannunka ƙirji ba, dan in ka mai da hannunka ƙirji ka yi bid'a. To wannan magana gaskiya ban san dalilin ta ba, kuma mu dama ba Muhammad Nasiruddin Al-Albani muke bi ba, muna bin abin da ilimi ya hukunta ne. Malami kowa in yi kuskure sai a aje magana shi. Jama'a su san wannan. Saboda haka ainihin wato sai ya ce summa ya hawi ilal ardi, sannan sai kuma ya fada zuwa ga sujuda. Wa yujafi baina yadayhi an jambaihi, sai ya ainihin nesanta damatsan shi daga gefen jikin shi. To anan ya ake ainihin fadawa zuwa ga sujuda? Kalmar da Abu Humaidin ya faɗi cewa ya hawi wan najmi idza hawa, fadawa. Dan haka sujuda fa ba haka ake tafiya ba, haka kamar kana da ƙwai ya fashe a ciki ka taho haka haka, a'a, ya hawi aka ce haka. Ya kake ganin tauraro in zai faɗo? Da gudu yake tahowa ko da sauri ko a tsanaki zai taho haka? To haka siffa kenan, shine ya hawi. Gashi nan, wan najmi idza hawa. An gane? Dan haka ya hawi haka zaka taho, kana zuwa kawai sai dai ka aje goshinka. Ba wai zaka taho ne kawai a kudindina haka haka kawai kana zuwa kai haka ba, a'a. Allahumma sai inda kuncin guri, wannan inda kunci mu lura, to za a abin da ya sauƙaƙa ne. Amma akwai wadata wuri, ya ce sannan sai annabi sai ya faɗo zuwa ga sujuda, kuma in ya faɗo ɗin sai ya nesa damatsan shi nan daga gefen jikin shi. Ba wai yana sujuda ne yana haɗa damtsan shi haka, a'a, haka yake wara su. Aka ce har in kana bayan shi zaka iya hangen hammatar shi. Jama'a an gane? Don haka ba haka ake sujuda ba.
A'a, za ka yi haka ne, sai ya zan ka ware nan damtsanka daga gefen jikinka, bayan ka ya miƙe. Duk mun siffanta sujuda dai a cikin wancan ƙasar, muna fatan wanda yake so sai je ya same shi, ƙasar na sifatus sala a aikace, duk mun siffanta. Yanzu matsalar da muke son kaiwa gata, aka ce sun mayar fa'u ra'asahu, sannan sai ya ɗago kan shi daga ainihin sujuda, wa yathni rijlahu yusra, sai ya kwantar da ainihin ƙafar shi ta hagu, fa yaq'udu alaiha, sai ya zauna a kanta. Wa yaftahu, haka asalin nuskar ta kamata ta zama wa yaftahu, amma galibi zaka ga nuskar Tirmizi, Abu Dauda da sauran sai kaga ya zo wayaftahu. To cewa wayaftahu asabi'ar rijlaihi, yana buɗe kafafun yatsun shi, asalin ba buɗewar kawai ba, buɗewar tare da kafe su haka. To gashi, bari mu juyo haka kowa ya gani haka. An gane? Kaga yanzu yatsun sun buɗe ko? To in ya buɗe kuma sai lankwashe kafa, sai ya zama haka yake a sujuda kenan. Wato ba kafa su yake haka ba, kwantar da su haka ba, a'a, fataha haka shine ya buɗe su, ya wara su, kuma sai ya kafe su. To haka ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake idza sajada. Aka ce wa yaftahu asabi'a rijlaihi idza sajada, sai ya buɗe su, ya wara su, ya kafe su. Thumma yasjudu, sai kuma ya sujuda din. Yanzu kun ga wannan ana siffanta mana sallar ne ɗaya bayan ɗaya, duk da akwai abubuwan da Abu Humaidin ya taƙaita su, amma yanzu an nuna mana ya yi sujuda farko ko ya dawo ta biyu, a ya dawo ya zauna, sai mai sai ta biyu ko, sai ce summa yasjudu, sai kuma ya sake komawa ya sujuda. Summa yukabbiru. Ina son ku ji da kyau, ga inda jilsatul istiraha ta fara. Bayan an ce summa yasjudu, sannan sai ya sujuda ta biyu kenan. Summa yukabbiru, sai ya kabbara, wa yajlisu ala rijlihi yusra, sai ya dawo ya zauna akan kafar shi ta hagu, hatta yarji a kullu azmin minhu ila mawdu'ihi, har sai kowane kashi ya koma na daga jikin shi, sai ya koma yadda yake. Yanzu wannan bayan sujuda ta biyu, aka ce yana cikin sujudan nan ta biyu sai ya kabbara, kuma sai ya ɗago, sai ya zo ya zauna akan kafar shi kamar zaman tahiyar farko. Aka ce zaman ba wai daga zama yake miƙewa, a'a, sai ya zauna yadda kowane ƙashi ya koma ainihin inda yake. Sannan kuma sai aka ce summa ya ƙomu, sannan sai ya miƙe. Kun ji inda jilsatul istiraha ta fita a cikin wannan hadisin. In ka biyo a hankali a tsanaki, don abin da yake faruwa mutane ba su fahimta karatu. Ka ƙosa ka je ka karanta kai wa'azi, ka ƙosa ka je ka karanta ai jayayya jayayya, sai ka ga shaidan ya taimake ka, sai ku yi awa 3 kuna jayayya, amma baka zauna ka koya matarka yadda ake wankan haila ba. Duk wannan ƙaramin aikin shaidan ne. Jayayya sai a zauna a sa muƙabala ku kwana kuna yi, amma matarka Fatiha sai ka ce mata ka gaji. Wanda in an gwada ka karantar da matarka da ka karantar da duniya, karantar da matarka shine wajibi a kanka. Jama'a mun gane? To saboda haka mu kiyaye wannan da kyau. Gashi aka ce sai ya yi sujuda, sai ya kabbara, sannan sai ya ɗago. To da nan in dai don Allah muke, to an daina rikici. Na ɗaya dai ga jilsatul istiraha, ƙarshe gashi fa za mu ji za su ce haka sallah Annabi take, ba wai so ɗaya ba, so za su ce haka sallah Annabi take sallallahu alaihi wasallam. To abin da muke cewa, rikici ne yake tashi a wasu masallatai cewa liman ya ɗago daga sujuda, ya yi kabbara Allahu akbar, ya zauna, mutane sun ruɗe, su sun miƙe, sun miƙe da suka ga liman ya zauna suna ƙoƙarin su dawo, sai kuma su ga liman ya koma ya miƙe, sai su ruɗe. Gaskiya ne, dole su ruɗe domin ba su sani ba. To abin da yake haƙƙi a kan limamai, kamar yadda na faɗi a ɗazu, ku karantar da mutane. Mun fi shekara 15 masallacin jan da na gaya mana duk haka muke. Yanzu in kaje muna sallar Juma'a, salloli biyar, duk haka zaka ga yara da manya, kowa sai ka ga haka yake. Me yasa ba a rikici a nan? Zama muka yi ana karantar da mutane. Mutane dole ne in suka ga abin da ba su sani ba dole su yi. A kamar yanzu ne ka zo ka ce mana a Najeriya ko a yammacin Afirka mu daina kallon gabas mu kalli yamma, dole a yi hayaniya ko? To amma abin da muke cewa, to ba hayaniyar ya kamata a yi ba, kamata ya a ce me dalili, kawo dalilinka.
Ɗaya kenan. Amma kuma kai malami ko limami, yana da kyau ka rinka karantar da jama'a irin waɗannan abubuwan. To karanta wannan sai mutum ya ce ai yana wa'azi. Wa'azi ya sha bamban da karantarwa fa. Ka ce kowa ya siyo littafi, ana biya musu a hankali, a nan ne mutane ke sanin mutuncin karatu. Domin Sayyidina Umar yana cewa ba wanda ya san mutuncin musulunci sai wanda ya taɓa yin maguzanci. Baka san mutuncin kuɗi ba sai in ka taɓa talauci. Ko? A ce tun da ka taso babanka mai kuɗi ne, to kai baka san mutuncin kuɗi ba, don kai baka san wahala ba. Amma a ce sai da kai faskare, sai da kai kaza, sai da kai kaza, ka samu kuɗi da ƙyar, to sai kaga kai kana bin abubuwa a tsanaki. Me yasa kaga kuɗin gado ba sa daraja? Shi wanda ya gada bai san ciwon su ba. Nan da nan fa ya siyo rediyo, ya siyo jeans, ya siyo kaza, duk sai ya buge kuɗin. Shi kuma mai kuɗin fa, in ya ci rogo sai ya sha ruwa. So ɗaya ke shan Mirinda a mako. Amma kai fa, duk abincin da zaka ci sai ka sha da Five Alive, saboda baka san kuɗin baka san. To haka in ka zaunar da mutane kana karantar da su, kowa da littafi a hannun shi, zai ga ashe kafin a zama malami da wahala, sai an yi nan, sai to sai fara mutunta ilimi. Amma aka ce wauta ne tallar ilimi a kasuwar jahilai. Sai ka faɗa sai su ƙaryata ka. Ko? To don haka ni ba ina goyon bayan jama'a ba ne marasa yin jilsatul istiraha, kuma ba ina goyon bayan masu yi ba ne ba su karantar da jama'a ba. Abin da nake cewa shine, yanzu Maliku bin al-Huwairis da ya dawo daga wurin Annabi, zuwa ya wuce gaba ya ci gaba da musu yawo, ya ce ya rinka karantar da su masallaci masallaci, yana kawo musu dalili. Har abokata da ya ce sai na ga mana sallah irin ta limamin masallacin nan. Aka ce waye limamin masallacin? Suka ce Amru dan Salama, shi ma sahabi ne, shi ma haka yake sallah. To ashe yau in zaka fara jalsatul istiraha, to ka san ba fa yau kawai zaka zo rana tsaka ba su san ka ne ba, kawai ka wuce ai sunna ce bari ai. A'a, gaskiya a nan ka isar da sunna ba ta hanyar da ya kamata a isar da ita ba. Don haka kai ka buɗe ƙofar ai mata raddi ko ai faɗa da ita. Amma samu mutanen nan, jama'a, ku siyo qawaidi ko ku siyo arba'una hadis, ana nan ana karatu. In aka zo wajen farillan alwala ne, wajen kaza, wajen farillan sallah, kana siffanta musu, sai ka ce kun ga wani zama kuma Annabi yakan yi. In kai ka kyauta, amma dan baka yi ba sallah ka bata ɓaci ba, ba komai. Sai ka ga kowa ya fahimci maganar ka ko? To amma rana tsaka ka zo ka ce to jama'a, Allahu akbar, shikenan kawai Allahu akbar, sai suka rude, sai suka rude, sai aka tashi ana hayaniya. Dole kai ka buɗe musu ƙofar su hayaniya. Ina fatan jama'a sun gane. Ni na jaraba mutanen ƙasarmu, na ga cewa ba sa kyama addini, amma na fi zargin wani lokacin masu isar da wa'azin ne ko karatun ba su iya hanyoyin ba. Shi yasa ake son ka koyi turuqut tadris, shine ake kira education ko ilimin tarbiyya. Zaka ga a teachers colleges da federal menene teachers colleges, irin advanced teachers college, college of education ɗin nan, irin waɗannan abubuwan sai a koya maka karatun, sai kuma a koya maka yadda za ka karantar da karatun. Yanzu kira a ƙur'ani, in kana da ɗa kana son ya haddace ƙur'ani, sai ka ce kayi kayi kayi, ya kasa haddacewa. Baka karatun ka iya, amma baka iya koyar da karatun ba. Yaro ne ƙarami, sai ka siyo ƙur'ani izu 60, sai ka bashi, ka ce za ka koya mai hadda. Yaushe zai iya? Ba zai iya ba. Zaunar da shi da kai ba mai riƙe da ƙur'ani cikin ku, sai ka fara mishi daga suratul Fatiha ko daga ta'awuzi. Kai malamin nashi sai ka samu kwanar gini, sai ka zauna kwanar ɗaki haka, inda ɗaki ya taho ya taho nan, sai ka zauna, sai ka rankwashe kafa ka kai zama irin wanda muka siffanta ɗazu, zaman harɗe. Shi ma ya zama irin haka, ya zo ya haɗa gwiwoyin shi. Ba shine hadisin mala'ika Jibril nan da ya fa asna da rukubataihi ala rukubatai? Sai ya zama gaba ɗaya yaron dama da hagu ba inda zai kalla, don a kwana yake. Kun gane wannan hikimar? Ba abin da zai kalla da zai ɗau hankalin shi. Duk inda zai kalla shine mai bakinka. Shi yasa kaji suna cewa talaqqi talaqqaitul qira'ata min fihi, na koyi karatu daga bakin wani, kamar yane ne yana jefa maka a baki, dan daga bakinka sai nashi. Sai ka rinka ce mishi ka rinka duban yadda baki na ke, haka za ka yi. Sai ka a'udhu billahi sami'il alim, sai ka ce ya maimaita, ka maimaita, sai ka tsaye da shi a haka a haka, wallahi sai ɗanka ya haddace Qur'ani. To amma baka iya ba fa, sai ka zo kai ta mishi azaban neri, kai ta dukan shi, ka ne mishi bulala, yana shan wahala, ya kasa haddacewa, kuma ka firgita shi.
Haka da'awa da kuka gani, akan da'awa ya ake wa'azi, ya ake shiryar da jama'a, har faculty zaka gani a Jami'ar Madina, a Jami'ar Ummul Qura, a Jami'ar Azhar, a Jami'ar Alqahira, kulliyatu da'awa wa usuluddin. Masu aƙida, masu tauhidi, sai a koya musu ya ake da'awa. Yanzu in ba dan iya da'awa ba, wani ya shigo masallacin Annabi da raƙumin shi ya shigo. Kamar yanzu muna zaune a masallacin nan ana wa'azi, sai ga mutum yana tunkuɗo kan besfa shi ciki. Ina za ka yi? Ya zo jin wa'azi ne. Ya ce jin wa'azi ya zo kuma, amma besfa shi ciki. Haka Annabi ya bar shi, ya shigo da raƙumin, ya durƙusar da shi, ya ji wa'azi. Ya ce ya zo ne ya tambayi me zai yi ya shiga aljanna, me zai yi kuma kada ya shiga wuta. Shi abin da ya kawo shi. To kaga an mu ne sai a ce ya baka aje raƙumin ka ba, baka da hankali ba ƙauye. A'a, sai Annabi ya bashi ansa, ya ja raƙumin shi ya tafi. Kowa da yadda yake da ake mu'amalanta shi. Wani da ya tashi shigowa masallacin kafiri ne, yana shigowa sai ya cire al'aurar shi a jikin masallacin Annabi, na zaune da sahabbai, sai ya callara fitsari. Sahabbai suka tashi za su yi kanshi, manzo Allah ya ce da'uhu, ku rabu da shi. Akwai hikima a nan. Kowa ya san fitsari bai jin birki, bai jin waigi. In ka fara fitsari ko an ce ka tsaya bai tsayuwa. To a lokacin da suka tayan mai, in suka fara dukan shi, madadin ya ɓata waccan kwanar, ko kun san duk masallacin sa ya callare da fitsari, dan ana ƙwallo da shi yana fitsarin. Madadin bango ɗaya duk ba mamaki har annabin ya fitsari. Tunda yanzu fitsarin biyu ne, da fitsarin da yake ji da fitsarin duka. Sai Annabi ya ce ku bashi. Da ya gama a wuri ɗaya, sai Annabi ya ce ku samo ruwa. Aka samo ruwa aka zuba. Ya ce an aiko ku ne don ku tausasa mutane, ba don ku tsananta musu. Mutumin ya zauna ya ji wa'azi, sai ya musulunta. To yanzu kaga da an ba su sun casa shi, mai yiwa dama ya ji cewa Annabi ɗin nan ya zo da wani mugun addini, to sai ya ce ina zuwa suka hauni da duka, ina zuwa. Ba shi kenan al'amari ya ƙara lalacewa ba? Da ya ji wa'azi ya musulunta, sai ya ɗaga hannu, Allahumma arhamni wa Muhammadan. Allah, da ni da Muhammadu kai mana rahama, wala tarham ahadan ma'ana, amma kaka hada da kowa. Kowa din su waye waɗannan yake nufi? Tunda sun tashi za su casa shi, Muhammadin nan kaɗai ya ƙwace shi, to Allah mu kaɗai. Sai Annabi ya ce ya arabi laqad hajjarta ala Allahi wasi'an. Kai ba ƙauye, rahama Allah tana da faɗi, dan me zaka kuntata ta mutum biyu? To haka ake da'awa. Sai ka koyi yadda ake da'awa don ka iya ida saƙo. Yanzu yadda muke wa'azi a bariki, ba haka za mu je muna wa'azi a ƙauye ba. Mutanen bariki za mu yi musu wa'azin zakka kaza, mutanen ƙauyen ka je tauhidi, tsarki, sallah, alwala. Dan sai ka ga mutum shekarar shi 60 a ƙauye bai iya alwala ba. To in ka je zuwa za ka yi ka same shi ka ce tsohon banza, tsohon wofi, shekarar ka 60 baka iya sallah, zai saurare ka? Sai ku samu wani dattijo mai furfura sai ku tafi da shi. Wallahi haka ake shirya da'awa. Shi dattijon ƙarshen ta bai kai karatun ku ba, amma in kuka je sai a ce to ga liman, liman zai yi jawabi. A halin ku ne malaman, shi furfura ce kawai. Ce liman zai yi jawabi, liman ya miƙe ya yi jawabi, ya yi jawabi. Ko ba liman ɗin ba ne, falsafar da'awa, hikimar da'awa. Ce to na zo da 'ya'yana ne, shine za su ɗan yi muku wa'azi su tunasashe ku, don haka bari in ɗan zauna. Sai a samu wani sai ya miƙe ya yi wa'azi. Shi yasa kaga Annabi in zai tura mai wa'azi, malami ƙwararre yake tura, irin su Ali ibn Abi Talib, irin su Mu'adh dan Jabal, irin su Abu Musa al-Ash'ari. Ba wai kowane ɗan takife za a tura ya je ya ce ya ku mutanen ƙauye khalidina fiha abadan. Ba haka ake ba wallahi. Wallahi ba haka ake ba. Wallahi ba haka ake ba. Allah ya shiryar da mu. To saboda haka kun ji, don haka liman ya karantar da jama'a sun sani, in ya tashi ɗagowa sai yayi Allahu akbar sai ya zauna. Sai kaga kowa ya ɗago ya yi kabbarar nan, shi ma ya zauna. Liman ya miƙe, kuma sai ku miƙe. Shikenan sai kaga babu rikici. Don in a ce jilsatul istiraha nan ita ke kawo rikici, na gaya muku fiye da shekara 15 duk masallacin da nake limanci duk haka muke yi. Yaya ba ma rikicin? Ashe ba ita ke kawowa ba. Akwai wani abu da ke kawo rikicin, shine mai rashin karantar da jama'a. Kuma karantar wannan ba fa rana ɗaya ake ba jama'a. Abin da nake so ku duba, shekara nawa manzo Allah yana addinin musulunci a Makka, ba a saurare shi ba fa, ba a bi ba. Duk abin da ya faɗa, madadin imani sai ƙarya ta ƙara biyo baya. Da suka ce Muhammadu, inda gaske ne Allah ya aiko ka, wannan wata ka ce ya datse biyu, rabi ya sauko rabi ya tsaya. Shikenan sai roƙi Allah, sai abin ya zo.
Rabi ya datse, rabi ya tsaya a sama. Sai suka ce, tab, lallai Muhammadu kai kasaitacce ne ma cikin bokayen. Ka gani ko? Da suka ga ayar, la yu'minu biha, sai suka ce sihirun mustamir, ai wannan sihiri ya doge. Sai suka ce to me yiwuwa mu ne ya sihirce, a aika sauran garuruka su ma sun ga wata ya tsage. Duk ƙauyuka suka ce su ma sun ga wata ya tsage, ba san lafiya ko ba. Sai suka ce ai sihirin fa mun ce mustamir, faɗi ya haɗa hadda kowa da kowa. Sai gashi shekara 2 da suka wuce, 1999 ko 98, Turawa sun je sararin samaniya, suka je suka binciko haka. Sun kashe maƙudan daloli suka je bincike cikin duniyar wata. Sai suka ce ba su gano komai ba, sai dai a cikin tarihin wata sun taɓa gano akwai ran da ya taɓa tsagewa. Suna sakowa sai wani musulmi ya ce ai mu littafin mu ya faɗa tuni, ku sai yau kuka gano. Mu tuni an gaya mana a cikin sadara aya guda ɗaya, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamaru, tashin duniya ya kusa har wata ya tsage. Shi yasa ya jama'a kun ji. To wasu malamai ne da suka zo sai suka ce in an zo jilsatul istiraha, kabbara ɗin a ɗago tun daga sama haka, Allahu akbar haka. Nawawi ya kawo wannan cikin azkar, amma wannan ba daidai ba ne. Wasu suka ce a'a, sai a ɗago ba kabbara haka, sai an tashi sai a yi Allahu akbar. To sai wasu suke cewa me zai hana ba za a ɗau wannan ba don yi maganin rigima? A'a, me zai hana ba za a karantar da mutane abin da yake daidai ba? Shine maganin rigima a salatan. Domin duk dabarar da za ka yi baka karantar da mutane ba, sai an yi rikicin nan. Karantar da mutanen nan shine zaman lafiya. Ina fatan mun gane wannan. Allah ya shiryar da mu. To bari mu karasa hadisin don mu ji me yake cewa. Sai ya ce summa yaqumu, sannan sai ya miƙe, fa yasna'u fi raka'atil ukhra mithla zalika, kamar yadda ya a wannan raka'a farko haka zai a ɗaya raka'a ta biyu. Thumma idza qama min ar-raka'atayn rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi. Idan kuma annabi zai tashi daga ainihin wato zuwa ga raka'o'i guda biyu, an gane, idza qama min ar-raka'atayn rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi. In ya gama raka'o'i biyu zai tashi zuwa ainihin raka'a ta uku, ko kuma daga raka'o'in nan guda biyu da yayi zai tashi zuwa ta uku, ko kuma daga ta uku zai tashi zuwa ta huɗu, sai ya ɗaga hannayen shi har sai sun kai daidai da kafaɗin shi, kama sana'a inda iftitahi sala, kamar yadda ya a farkon buɗe sallah. Thumma yusalli baqiyata salatihi hakaza, haka annabi yake ƙarasa sauran sallar. Hatta idza kanat as-sajdatu allati yanqadi fiha at-taslimu, sai ya zama sujudar da daga ita annabi zai zaman sallama ko, akhara ihda rijlaihi, sai ya goce ɗaya daga cikin kafafuwan shi, wajalasa ala shiqqihil aisar, sai ya zauna akan ɓarin duwawun shi na hagu. Shine muka siffanta ɗazu. Mutawarrikan, gashi ma ya fito karara, sai ya zauna mutawarrikan akan duwaiwan shi. Kalu da Abu da ya gama siffanta sallan nan, sai waɗancan sahabbai guda 10 suka ce sadaqata, kai gaskiya. An afwan, Abu Humaidin da ya gama siffanta sallah sai suka ce sadaqata, kai gaskiya. Haka za kana yusalli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah ya kasance yana sallah. To ina son ku ji magana nan da kyau. Haka manzon Allah ya kasance yana sallah, wato haka sallar shi take da jilsatul istiraha. To mutane sai su ce suna son wai mu kawo musu inda aka ce annabi yana yin jilsatul istiraha a kowace sallah, wai sai mun kawo haka a hadisi. Ba mu da wannan dalili, dan ba za mu yi ƙarya ba. Haka kafiran Maka suka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil, in kana son mu yadda ka zo da wani qur'anin ba wannan ba, ko kuma ka canza. Yace qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ai ba da kaina zan canza ba, don dama ba ni ne ba. Haka duk sanda kuka tambaye mu hujja, za mu gaya muku wadda muke da ita ne, ba za mu kirkiri ƙarya ba, don in muka yi ƙarya wuta za mu shiga. Iya abin da muke da shi shi za mu kawo. Amma abin da muke ce maka, in ka ce sai an kawo hadisin da aka ce ya kasance a kowace sallah, sai mu ce kai ma kawo hadisin da aka ce a kowace sallah yana tahiya. Dan babu wannan lafazin. Karantawa ake, annabi ya kasance yana tahiya a sallah, daga haka aka fahimci shikenan kowace sallah za a yi tahiya. To sai ka ce kai kuma kana son sai an kawo maka na kowace sallah jilsatul Isra, sai mu ce ba mu da wannan lafazin. Amma dai ga wannan an ce gashi an siffanta wannan sallah, aka ce haka yake yi.
Sannan Maliku bin al-Huwairis cewa ya annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ya je yana yin jilsatul istiraha, aka ce ga limamin masallacin a ainihin wato Amru dan Salama haka yake yi. To wannan haka sallar annabi take kenan, tare da jilsatul istiraha, da maza da mata da yara da manya, duk shari'a ne su yi. Cewa wai sai da annabi ya tsufa, wannan magana ba ta da dalili, don ba ta zo a hadisan ba. Duk abin da ya zan sai da annabi ya tsufa ya yi, sahabbai sun bayyana. Ga misali, Abu Dauda ya ruwaito hadisi da annabi ya tsufa sai zan baya iya tsayawa tun daga farko har ƙarshen sallar shi, sai kafa wata dirka inda yake tsayawa, da ya kabbarta sallah sai jingina jikinta. Dukkan sahabbai sai suka gane wannan ya tsufa ne yasa yake haka. Ba sahabin da ya je saurayi, saurayin sahabi ba wanda ya je kafa dirka a masallacin shi yana jingina, saboda sun gane larura ce. Ashe nan da suka ga yana wannan zaman suna matasa suka je sunai, suka ce saboda ya ce a je a yi sallah yadda aka ga yana yi, suka ɗauki wannan irin zaman, ba su ɗauki waccan tsayuwar jikin ice ba. Ashe sun gane wancan tsayuwar jikin ice larura ce, wannan zaman ko ba larura ba ce. Saboda haka jilsatul istiraha ku kiyaye, sunna ce mustahabbiya. In ka yi ka samu lada, in ba kai ba ba mu ce sallar ka ta ɓaci ba, sallar ka ta yi. Ba mu ce kada a bi ka sallah ba, za a bi ka sallah. Amma kuma wannan ba hujja ba ce ka ce to tunda dai ba wajibi ba ne. A'a, gishiri wajibi ne a miya? Ko in ba gishiri tuwo ba zai ciwu ba? Wani ba an hana shi cin gishirin ba tuwo na ciwa? To amma me yasa kake sa gishiri? Me yasa an ba a sa maka gishiri ba ake masifa da kai a gidanka? Shi ma ya matsayin kamar mustahabbi ne ga tuwo, haka wannan mustahabbi ne ga sallah. Abinda a to ɗaga hannu da kake in ka fara sallah matsayin su ɗaya da jilsatul istiraha. Kada yatsanka da kake ko miƙe yatsa duk matsayin su ɗaya da jilsatul istiraha. Amma kuma kane kullum haka jilsatul istiraha kullum kai. Kaɗai abin da nake cewa jama'a da ke bi ko suke saurare, ku rinka bin abubuwa a tsanaki, wanda diye magana ya kawo maka dalili, sannan ka san dalili ya taƙaitu akan Allah ce annabi ya ce. To wasu na kawowa ai mai risala ya ce kada ai jilsatul istiraha. Gaskiya mai risala da ya zo sai ya ce in ka ɗago daga sujuda ta biyu faƙum kama anta, ka miƙe kamar yadda kake, wala tarje jalisan, kaka koma ka zauna. Wannan magana mai risala ya faɗe ta, ya kore jilsatul istiraha kenan. Masu sharhin risala daga ciki akwai littafin Masalikud Dilala na Ahmadul Ghumari, da ya zo sai ya ce mai risala da ya ce ka ai wannan, amma dai ta tabbata a cikin hadisai sahihai annabi ne, sai kawo labarin waɗannan hadisai. Ya ce don haka cikin malaman fiƙin malikiya an samu Ibnu Abdussalam da Ibnu al-Arabi, dukkansu sun ce jilsatul istiraha sunna ce, ce don haka daidai ne a yi ta. To me yasa mai risala ya ce kada a yi? Sai ya ce ya dogara da wani hadisi ne wanda ainihin bai tabbata ba, wanda wannan hadisi daga ainihin Wa'il ya zo, cewa annabi ya kasance daga ainihin sujuda ta biyu sai ya miƙe kai tsaye ba tare da ya tsaya ba. Malamai suka bayyana wannan hadisi riwayar Khasibu ɗan Jahadar ne. Khasibu ɗan Jahadar kuma Yahaya ɗan Ma'inu ya ce maƙaryaci ne. Ka karanta tarihin shi a cikin littafin ainihin Mizanul Itidal ta al-Imam Zahabi. Don haka ba za a ɗauki hadisin da bai inganta ba a ainihin aiki da shi a bar ingantacce, ko kuma a ɗauki ingantacce a haɗa da wanda bai inganta ba. Don haka maganan nan ƙwaya ɗaya ce, hadisi ɓangaren tabbatar da jilsatul istiraha shi ya tabbata. Abin da ake so da kai a matsayinka na mamu, ka auna ka gani tsakaninka da Allah da kake challenging wannan limami naka ko malaminka, kana da karatu irin nashi? Baka da karatu irin nashi. In ya zo da abin da baka fahimta ba, yi mishi tambaya, kamar yadda shi kuma liman muka yi mai nasiha ya karantar da mutane, ya rinka karantar da su, shine zaman lafiya gare shi. Ina fata an gane wannan. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka waɗannan a taƙaice su ne bayanai dangane da jilsatul istiraha. Matsala ta ƙarshe a kanta ita ce, yayin da aka samu liman bai yi ba, mamu in yayi ina hukunci? Yayin da liman yayi mamu ya ƙi, ina hukunci? To ga amsa a dunkule kafin karanto muku. In liman bai yi jilsatul istiraha ba, wannan bai hana kai mamu ka yi, domin zama ne takaitacce, ba zama ne wanda yake ya kai zaman tahiya yadda za a ce har ka zauna liman ya yi kaza ya yi kaza kai ba kai ba. Ya ɗago kamata ya yi, dan gashi an ce limamin limamai annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai duk da haka liman ya ƙi, to shi kenan ya je, sallar shi ta yi kuma za a bi shi sallah. Kaifa saboda liman ya ƙi sai ka ƙi? Babu hujja a cikin wannan. Domin da bata tabbata ba ne, to amma ta tabbata. Yanzu dan liman ya saki hannu a sallah ya ƙi ƙabdu, kai ma sai ka ƙi yin ƙabdu? A'a, za ka yi. Haka al'amarin nan yake. Dama annabi ya ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alaihim. Annabi ya ce nan gaba za ku samu limamai masu son zuciya. In suka dace da sunna kuka dace, duk kun samu lada. In suka saka son zuciya ku kuma kuka dace, sallar ku ta yi. Laifin wancan son zuciya yana kansu. Amma annabi ya ce ka abi su sallah, ba za mu bi su sallah. Don haka dan ka saki hannu a sallah, muna cewa kan hadisi bai tabbata sakin hannu a sallah ba. Duk wannan da suke cewa na autar, babu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wani littafi da ya fito ainihin wato Hallul Masail sharhin Ahlari ya zo ya kawo ainihin cewa gashi nan daga riwayar Khasibu dan Jahadar makaryacin can daga Mu'azu dan Jabal, wai annabi ya ko ya runguma hannu ko ya saki hannu. Wannan ba hadisi ba ne ingantacce, Tabarani ya rawaito shi amma bai tabbata ba, don Khasibu makaryaci ne, mun gabatar ɗazu. Tabbatacciyar magana runguma hannu a sallah. To liman dan ya saki hannu a sallah za a bi shi sallah, amma kai sai ka rungume. To liman bai yi jilsatul istiraha ba, kai sai kai. To liman ya yi jilsatul istiraha ya dace da sunna, dan me ba za ka dace da sunna ba? A'a, to kai kuma sai ka saka son zuciya, sallar ka ta yi. To matsalar da ke damun mutane sai a ce to ai yanzu liman ya ɗago ya zauna, ni kuma mamu na ɗago na wuce, to ai na riga shi ɗagawa kenan. A'a, to baka fahimci fiqhu ban kafa haka. Ai ɗagowa daga sujuda ake duba kai da liman waye riga wani. Liman sai da ya ɗago ya zauna, kai kuma da ka ɗago sai ka wuce tsaye, sallar ka bata ɓaci ba a nan, kuma baka riga liman ɗagowa ba, dan ɗagowa daga sujuda ake nufi kai da liman waye riga wani. Inda ka riga liman ɗagowa daga sujuda, amma liman ya ɗago daga sujuda sai ya zauna, kai ma da ka ɗago kamata ya ka zauna, to sai ka wuce, sallar ka bata ɓaci ba, sallar ka ta yi. Sai ka jira liman ya taho sai ainihin ku yi sallah ku ci gaba. Wannan fatawa Ibnu Taymiyya ya ba da ita cikin Majmu'ul Fatawa Kubra. To ga wani littafi, saboda ya girmi Ibnu Taymiyya shi yasa na zo da shi. Wannan littafi da ke hannuna kun gan shi, Mughnil Muhtaj, sharhi ne na Zadul ainihin wato na Al-Minhaj wanda al-Imam an-Nawawi ya rubuta. Imam an-Nawawi yau akalla shekara shi 800 da mutuwa, wanda ya littafin Arba'una Hadis da Riyadu Salihin da sharhin Sahihu Muslim. To shi wannan littafi na fiqhu ne. Sai aka samu wani malami kuma wanda shi kuma yau kamar shekarar shi 600 da mutuwa yi sharhin littafin. Wannan volume 1 ne, yana da 4 volumes. To gashi a cikin volume 1 mujalladin farko shafi na 100 da ainihin wato 71 zuwa 172. A cikin matinin sai Nawawi ya ce summa yasjudu thaniyata kal'ula, sannan sai mutum ya sujuda ta biyu kamar yadda ya ta farko. Wal mashhuru, mashhuriyan magana, sannu jalsatin khafifatin, an sunnanta wani zama ɗan takaitacce ba'da sajadati thaniya, bayan sujuda ta biyu, fi kulli raka'atin ya qumu anha, a dukkan raka'ar da mutum zai tashi daga gare ta. Kun ji, ku duba, ya ce fi kulli raka'atin. To in hadisi bai faɗi ba, ga malaman fiqh sun faɗi, kuma malaman fiqh gaskiya ne. Gashi ya ce fi kulli raka'atin, a kowace raka'a ya qumu anha, wadda mutum zai tashi to an sunnanta mishi ya zauna zama takaitacce. Sai mai sharhi da ya zo sai ya fassara maganar, ya ce wal mashhuru sunna a ko wal mashhuru sannu jalsatin khafifatin, sai ya ce lilistiraha. To wannan zaman sai aka kira shi don hutu. To cewa don hutu, wai sai ka ji mutum ya kawo tawili ya ce to ai ni ban gaji ba. To ko baka gaji ba, to an sunnanta. To dan ai dama malamai ne suka sa mai wannan sunan. Wasu ma malamai cewa suka yi a daina ce mai wannan sunan dan kar irin wannan illar ta zo. Dan waye ke hutawa, wanda ya gaji ko wanda ya gaza? Sai ce ba'da sajadati thaniya fi kulli raka'atin yaqumu anha, bayan sujuda ta biyu daga duk raka'ar da mutum zai tashi. Sai ce bi Allah ya aqibaha tashahhudun, in dai ba tahiya ke biye da ita ba, walam yusalli qa'idan, kuma in dai ba a zaune mutum yake sallah ba, dan in bai da lafiya yana sallah a zaune ba jilsatul istiraha.
An gane lilittiba, sai ce rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan. Wato an sunnanta ta ne lilittiba, don bin sunna. Bukhari ya ruwaito. Wasani, magana ta biyu, tunda ya ce waccan ita ce mashuhuriya, sai ya ce la tusannu, wasu kuma suka ce ba sunna ba ce, li khabari Wa'il bin Hujr, saboda Wa'il, hadisin Wa'il dan Hujr, annahu sallallahu alaihi wa sallama kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajda stawa qa'iman, annabin ya dago kanshi daga sujuda sai miƙe tsaye. Wa ajaba al-awwal bi anna al-haditha gharibun. Malaman farkon nan sai suka ba da hadisi, waɗanda suka tabbatar da jilsatul istira suka ce wannan hadisi garibi ne. Abin da suke nufi da garibi a nan da'ifi, ba wai mai hanya ɗaya ba. Aw mahmulun ala bayanil jawaz, ko kuma suka ce inda ya inganta ma ai ba korewa yake ba, yana nuna wani lokacin ya halatta kenan a batta, wani lokacin ya halatta a yi ta, in ya inganta kenan. To tunda bai inganta ba fa, ku karanta littafin Irwa'ul Ghalil mujalladi na 2 da littafin Nasbur Raya ta Zaila'i mujalladin farko, za ku ga rashin ingancin wannan hadisi. To sai ya ce washamila qawluhu kulla raka'atin alfardu wan nafl, ya ce ta ya ce kowace raka'a ɗin nan to ya hada sallar farilla da nafila. Sai ce wa huwa kazalika, haka magana take. Wa kharaja sajadatu tilawa wa shukri idza qama anha kama sayati fi babiha insha Allah ta'ala. To da wannan bayani sai zama sujudar tilawa, kana sallah sai ka karanta ayar da ake wa sujuda, in ka faɗi kai sujuda, to in ka taso a nan ba za ka yi jilsatul istiraha ba. Haka sujudu shukuri ta godiya ga Allah ba za ka yi ba, amma sujuda dai ta sallah da aka saba ita za a yi. Sai yake cewa wa halil muradu bi qawlihi yaqumu anha fi'lan aw mashru'iyya, shin shari'a ce ta shar'anta haka ake yin sallah, ko wani aiki ne wannan na daban aka ƙara a cikin sallah? Sai ce sarrahal Bagawi fi fatawihi bil awwal. Bagawi ya fito ƙarar ya ce wannan aiki ne da aka ƙara na musamman a sallah, don me? Don ya zan aikin samun lada. Faƙala sai ce idza salla arba'a raka'atin bi tashahhudin fa innahu yajlisu lil istiraha fi kulli raka'atin minha li'annaha idza thabatat fil awtari fa fi mahalli tashahhudi aula. Bagawi ya ce in mutum zai sallah mai raka'a huɗu wadda take ainihin wato da tahiya, to kowane ainihin kowace raka'a sai ya yi jilsatul istiraha, domin in ya zan a sallolin witiri ya tabbata. Me yake nufi da witiri? A raka'a witiri, raka'a farko da raka'a ta uku. Sai ya ce to don haka ko da ta zaman tahiya, in ka fara zaman tahiya ɗin nan sai ka zauna zaman farkon nan da za ka yi kafin ka ɗaga yatsa sai ya zama da nufin jilsatul istiraha, sannan daga baya ya koma tahiya. Kaji kuma wani fiqihu. Sai ya ce wa yukrahu tatwiluha, amma an karhanta tsawaita jilsatul istiraha alal julusi baina sajdatayn, kar ka zauna zaman da zai fi zaman da kake tsakanin sujuda guda biyu. Zakarahu fit tatimma, ya ce a cikin littafin Tatimma aka faɗi wannan. Wa yu'khadhu minhu anna salata la tabtulu bi tatwiliha. To daga nan ne za a fahimci ashe in mutum ya tsawaita ta duk da haka dai sallar bata ɓaci ba. Kama afta bihi shaykhi, ya ce kamar yadda malami na ya ba da fatawa, wa in khalafahu ba'dul asriyina lahu, ko da yake wasu malaman zamanin shi sun saba mishi, amma dai in mutum ya tsawaita ta to ba a cewa sallah ta ɓaci. Sai ce wal asahu annaha fasilatun, kuma magana ingantacciya. To fa mun yi ƙetare a can baya da ya ce tunda ta tabbata ainihin wato a raka'o'in wutiri, sai ya ce to ashe a wurin da ake tahiya ma nan tafi tabbata. Walau taraka hal Imamu, da liman zai bar jilsatul istiraha, wa ata bihal ma'amumu, mamu ya zo da ita, lam yadurra takhallufuhu, wannan ainihin wato liman ya bari mamu ya zauna yayi, to da aka bar mamu ɗin nan a zaune wannan ba zai cutar da sallar shi ba. Me yasa? Li'annahu yasirun, saboda zama ne takaitacce. Wa bihi faraqa ma law taraka tashahhud al-awwal wa yukrahu tatwiluha, shine sai kawo wacce magana na cewa an karhanta tsawaita ta kamar yadda muka gabata. To kun ji wannan magana, don dama matsala ita ce liman bai yi ba mamu yayi, sai a ga cewa to kamar yanzu liman bai yi ba mamu yayi, yanzu an bar liman ke, an bar mamu kenan ya ƙi bin liman, aka ce babu komai. Haka akasin waccan Ibnu Taymiyya ya amsa cewa liman yayi to sai mamu yayi, liman bai yi ba, ya ce duk da asali an ce mamu ya rinka bin liman, amma ai wannan zama ne mai sauƙi, don liman bai ba mamu yayi babu laifi. To jama'a kun ji waɗannan su ne a taƙaice maganganu dangane da jilsatul istiraha. Saboda yadda lokaci ya taho, gaskiya za mu taƙaita a nan. In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ƙarasa ɗaya matsalar, domin ita ɗaya matsalar ita kanta gwamnatin kanta ce. Ita ce shin Mutum ya zo zai yi sallar isha sai ya samu ab ai har an yi da isha da watan azumi an fara tarawihi. Yanzu mai farilla zai iya bin mai nafila? Mai farilla zai iya bin mai wata farilla daban? To wannan matsalar tana da matuƙar muhimmanci, amma gaskiya lokaci ya ƙure ƙwarai da gaske. Don haka muke ganin cewa sai dai a yi haƙuri. Tambayoyin da kuke da su a nan sai ku ainihin yi ƙoƙarin ku rubuta su a yanzu. Mako mai zuwa sai ku ba mu, mako mai zuwa sai mu tattaro su, sai a zo sai a shigar da su gaba ɗaya. Saboda yanzu kun ga an daɗe a wurin nan tun ƙarfe 5 na yamma ake, gashi ƙarfe 8 ko har da wani abu. To kun ga yanzu an kai wajen awa 3 kenan. To gaskiya saboda Allah, khairul kalami aka ce ma qalla wa dalla. Zance mafi alheri shine wanda ya zan takaitacce kuma ya biya buƙatar da ake nema. To ina ganin bayanan nan da muka yi sun biya buƙatun abubuwan da muka tattauna. Wannan matsalar da ta rage, to ina fatan a yi haƙuri a kanta. In Allah ya kai mu ranar Litinin, to sai a taru nan, wato daren Talata kenan, insha Allah. To mun ce
Ya za mu yi mu samu wannan ƙasar?
Da ce maimaita sallah shi ma da yake a masallaci.
Eh, da matsalar jam'i biyu a masallaci ɗaya ko fiye da ɗaya. To wani yana cewa ya za a samu wannan ƙasar? Wannan ƙasar za a same shi rana ita yau, za a zo da shi in Allah ya so, ko guda na bidiyo ɗin da na audio duka. Na bidiyo ɗin nan za a same shi awa 3 ne zai kasance insha Allahu ta'ala, kuma zai kasance ₦400 ne ake sai da shi. Wannan shine. Don haka muna fatan wanda duk yake buƙata sai ba da kuɗin shi, in aka tashi sai a zo mishi da shi. Wannan shine.
Ai haƙuri da tambaya dai, tunda matsalar ta yanzu ce. Maganar yalo ɗin kaya. Shin ya hula fa?
Duk ya shafa ai haddasu.
To mutum yana da ita ƙona zai ko rina?
To ka dai ji da yadda hadisi ya ce, in zai iya rina sai ya rina, ko ba haka ba to ka dai ji. To mu yi haƙuri, kamar da yadda muka faɗi tun farko, duk wanda yake neman wannan kaset ko ya ji wannan kaset ko ya ga wannan kaset yana da magana da ni, lambar gidana shine number 15 Bindare Street, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Office number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria. Lambar telefon 069 334812. To waɗannan su ne ainihin wato hanyoyin da za ka bi ka bugo a waya a yi magana da kai, insha Allahu sai a tattauna. So muke al'amuran nan a yaɗa su. Wannan kaset in ka gan shi ko ka ji shi, ka je ka yaɗa. Kuma kasusuwan nan duk da muka faɗi a ɗazu suna nan, muna da su na bidiyon su da na audio da dama daga ciki. Kaset ɗin littafin Sifatus Sala, kaset ɗin karatun Bulugul Maram, kaset ɗin Riyadus Salihin, kaset ɗin Sahihul Bukhari, littafin Sharhu Sunna, kaset ɗin Sarimul Battar. Musamman Sarimul Battar, wasu in suka ji sai su nufo ni da matsalar. Mutum ya ji an faɗi ga kaset sai ka ji larura. A ce misali, mai yiwuwa kana da yaro kafa shi ta shanye, ko baya jin magana, ko ainihin ba wai jin magana na shigantaka ba, bai ji, yana iya kurma ne bai ji amma yana iya magana, ko yana iya ainihin ji amma bai iya magana, ko makamantan haka, ko an yi wa mace asiri ciki yana yawan zubewa. Zaka ji duk waɗannan kasusuwa. To sai na kawo hamzari da cewa na samu kaina a rashin zama. Rashin zaman nan sai yasa ba zan iya taimakawa mutane da waɗannan abubuwa ba. Don haka sai na zauna na karantar da littafi ɗaya. Shi yasa kuka ji ƙasar ɗin yayi yawa. Don in muka zo kan matsala sai na yi ƙoƙarin bayyana nau'o'in matsalar. Asiri kaza sai in ce nau'i kaza ne, nau'i kaza ga yadda ake gane shi, nau'i kaza ga, sai na gama wannan sai kuma in ce iri kaza ga yadda ake maganin shi da Qur'ani da hadisi, iri kaza ga yadda ake, iri kaza ga yadda ake, iri kaza. Haka muka yi. Shi yasa ka ji kaset tun daga number 1 har zuwa 88, kaset 88, kowanne za ka ji abin da yake ɗauke da shi daban da wancan. Waɗannan duk saboda so ake a yaɗa, a kashe shirka da bid'a da maguzanci da zuwa wurin bokaye da 'yan bori da 'yan duba da 'yan tsubbu, musamman yadda Abuja nan take. Ka duba 'yan bori da bokaye da 'yan tsubbu, sai ka ga mutum wai ya ɗibi kuɗi ya bayar, maƙudan kuɗi, wai za a yi mishi aikin tabbatar da kujerar shi. Allah ke tabbatar da kujera. Ko kuma mutum wai a sai dawakai, dawakai, ɗarurukan dawakai, a je daji a yi musu ado a sake su, wai sarakunan aljanu za su hau, za su riƙe maka mulkin ka, ba yadda za a yi mulkin ka ya kubuce maka. Wannan kujerar da ka hau, waye ya baka? Qulillahumma malikal mulk. Allah ke bayarwa, zai iya kwacewa ya ba wanda ya so. Kuma ka sani da kujerar ta dawwama, da ana dawwama, da kai baka hau ba. Don haka ka'idar kujerar mulki, ko ka sauka Ko a sauke ka ko ka mutu a naɗa wani. To don haka wallahi zuwa wurin boka, in ka je wurin boka kaɗai, ka je wurin boka zuwa kawai baka ka karɓi komai ba, Annabi ya ce sai ka sallah kwana 40 ana mayar maka ba a so. Hadisi ne sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim. In ko boka ya gaya maka magana kaji, shikenan ka kafirce. Don haka jama'a su san wannan. A Abujan nan fa wani boka ya ce wani aje a siyo rago da ran shi da lafiyar shi, a sa almakashi a zaro harshen ragon a datse, sai a sa kofi a tara jinin, wai da jinin za a yi aiki. Wannan rashin imani har ina. Bokanci ba musulunci ba ne. Ko a ce za a yi maka yasin, a ce za a yi yasin mai mubin. Akwai mubin mubin masu yawa cikin surata yasin kamar bakwai ko takwas, sai a ce duk inda aka je aka dawo za a dawo. In aka zo sai a kira sunan manyan aljanu, sai a yi tawassuli da su. Ane ana goga dubura akan tsirara, malamin fa zai zauna yana goga duburar shi akan sababbin tabarmi. Sai a waye gari wanda aka yi wa yasin din ya mutu ko ya makance ko ya bar garin. Ya jama'a, Qur'ani, ku ɗauki Alƙur'ani da ya zan littafin shirya, kuna nakasa mutane. Kuma wai sai a ce ai yasin mutum ya ja. Yasin ba ta kisa. Litunzira man kana hayyan. Ita surar yasin din da kanta ta ce an saukar da Qur'ani ne don masu rai a yi musu wa'azi. Yaushe za a koma ana cutarwa da sunan yasin? A ce ga burdin yasin, ga wasu asiraru na yasin. Wallahi duk ba musulunci ba ne waɗannan abubuwan. Shi yasa mutane sai sun yi a hankali. Littattafai ne yan pamphlets ƙanana, ana rubuta su da Hausar boko ne, da Turanci ne, Larabci ne. Sai ka ji an ce haɗa kaza, ka haɗa da kaucin gora, ka haɗa kaza da kaucin kaza. Duk waɗannan ba musulunci. Duk sanda kake da buƙata, je ka samu malamin sunna. Allah ba gafarta malam, a taya ma addu'a. Kai ma fa ba zuwa za ka gyara matashin kai ka kwanta ba. Dan kai Allah ya fi jin magana ka fiye da tashi, dan kai ne ke cikin larura. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Kai da ke cikin matsalar sai ka je malam a taya ma addu'a, kai kuma sai ka je ka zage. Har annabi in sahabbai suka zo, ya manzon Allah taya ma addu'a, sai annabi ya roki Allah, sai ya ce to daga hannunka ka roki Allah ya karɓi addu'ar da ne maka. Dan kai da ke da larura, Allah ya fi jin ka fiye da ni. Jama'a su gane wannan. Kana da mahaifi, kana da mahaifiya, ka je ka kyautata wa uwarka, ka kyautata wa ubanka. To baba a taya ma addu'a, Allah ya fishe mu lafiya. Wallahi sai ga ka zauna lafiya. Amma ka wulaƙanta iyayenka, ka tozarta su, kuma daga baya ka zo kana neman al'amura su gyaru, ba yadda al'amari zai gyaru. Wallahi tallahi wannan yana daga matsalar 'ya'yan zamani. Sai mutum ya ga ayan dai ka samu kuɗi, kana da gida, kana da kyakkyawan mata, baka da matsala. Iyayenka suna can ƙauye, ba wuta, ba ruwa, ba lafiya, ba komai. Sai dai a je a ƙarshen mako, to gwagwa ga ₦200, ₦200 ko kalanziri ba za ta siya ba. Amma sai ka zo nan bariki ka samu wata tsinanniya da Allah ya tsine mata albarka, sai ka bata kwangila ta samu miliyan 2. Uwarka na da buƙata, ubanka na da buƙata, mutanen garinku, dangi, dattawa. Me yasa ko ga annabi ya mutunci? Yana mutunta mutane. Lokacin da ya ga mala'ika ya gigice, da ya dawo gida, Khadija cewa te ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai cuce ka. Kana sadar da zumunci, kana mutunta manya, kana mutunta dattawa, marayu, mata marasa galihu. Ta ce tashi mu je, ina da kawu malami. Ku duba, ashe wannan ya nuna ko mutanen jahiliya sun san mai mutunta mutane bala'i bai samun shi. To amma kai kowa bai da daraja a wurinka. Mutum mafi daraja a wurinka ita ce uwa. Juraiju sallah yake yi, uwar shi ta zo ta kira shi yake ansa, da yake sallar nafila ce sai Allah ya fushi da shi. Uwar ta sake zuwa sai da ta kwana uku ta zo ta, shi kuma malami ne kullun sallah yake, amma kuskuren da ya sallar nafila ce sai yanke ta ya amsa kiran uwar shi. Wannan kuskuren da ya ku duba fa, ba gidan kulab yake ba, ba gaban karuwa yake ba, sallah yake a gaban Allah. Aka ce har sai da ya roki Allah a sallar, ya Allah in amsa wa uwata ko in ci gaba da sallah. Aka ce sai ya ci gaba da sallah, amma da uwar ta ji zafi ta ce ya Allah wannan ɗana ne, ni na haife shi, kuma in kira shi har sau uku ya ƙi amsa mini. Allah kar ka ɗauki ran shi sai ka haɗa shi da karuwai. Sallah fa yake, malami ne, wali ne, amma ku duba bakin uwa sai da ya ci shi. Aka ce sai Bani Isra'ila suka kira taro, wai wannan ya fi mu tsoron Allah ne, zai ware can bayan gari ya masallaci? A ƙulla mai sharri. Sai wata karuwa ta ce duk ku banni da shi, ni ma dama ina jin haushin shi. In yamma te da la'asar sai ta gyara jikinta sai ta tafi Wurin masallacin Jureju sai ta zamanta. Ashe akwai wani makiwaci, in ya gama kiwon dabbobin shi sai ya zo gindin masallacin Jureju ya ɗaure. Sai ta samu haɗin kai da wannan makiwaci, yana zina da ita. Ran nan sai ciki, sai ta haihu. Mutanen gari suka ce a su ba a yi musu shege a gari, ina kika same shi? Sai ta ce a da la'asar ina kuka ga ina yi? Aka ce masallacin Jureju. Ta ce to ba mun ce muku malaman ƙarya bane, munafukai, kuna ganin wasu waliyai ne kaza kaza. To dama ana jin haushin shi, to yaya shi kenan? Sai kowa gatari ne, magirbi ne, aka taho ana ihu. Yana tsaye yana sallah sai ji ana kiran shi, Juraiju sakko, shege kaza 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 kaza. To sai suka ce Juraiju da bai amsa uwar shi ba balle jama'a gari, a rusa masallacin. Aka kama aka fara rusa masallaci, da ya ji abu ba arziki sai yanke ya leƙo lafiya, sai suka jawo shi suka lakaɗa mishi duka ya galabaita. Ya ce mene muku? Suka miƙo mai jariri, suka ce wannan jariri ya aka yi? To ashe a can baya ya ji bakin da uwar shi te mai, sai ya natsu. Haka ake so. Wallahi yanzu da nake maganan nan da kake ji na ko kake gani na, ka san ka bata da uwarka, gobe ka hau mota ka tafi ka je ku yi sulhu. Bahaushe ya ce durƙusa wada ba gajiyawa ba ce, to uwa gamji ce ba wada ba ce. Uwa gamji ce ba wada ba ce. Wallahi ka je ka ce na tuba, ki yafe ni, ki min addu'a. Wallahi da za ka buɗe baki ka ce uwarka ta maka addu'a, in ta maka kafa ɗaya, wallahi ta fi duk malaman nan da za su sauke Qur'ani. Don uwar Juraiju ayatul kursi ta ja, yasin ta ja, kafa nawa ta sauke? Babu. Kawai cewa ta Allah kaka ɗauki ran shi sai ka haɗa shi da karuwai. Kuna ga gashi kuma ba wani addu'a da ta iyakarta kenan. Sai ya ce ku kira min uwata. Sai ya natsu. Tana zuwa ya ce to inna, ke kika roƙi Allah muka shiga wannan hali, sai ki sake roƙon Allah ya fishe mu. Eh to ya za a yi? A matsala ta matsala. Nan ɗin ma ba ayatul kursi ta ja ba, ba wani abu da ta ja, sai kawai ta ce Allah ka fishe shi. Tana cewa Allah ka fishe shi shikenan. Sai kawai ya ce a miƙo yaro. Ana miƙo yaro ya tsikari cikin yaro, kai yaro waye ubanka? Sai yaro ya ce mai kiwon awaki. Sai aka hau shafar shi kuma ana ɗiban tabarruki, ashe wali ne, ashe wali ne. Za mu maka gidan zinare. Ya ce a ku gina min na laka yadda yake. Wannan shine hadisin Juraiju, yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Bukhari, yana cikin littafin Riyadu Salihina. Wallahi mu girmama iyayenmu, mu mutunta su, duk yadda uwarka take ko ubanka, uwarka ce ubanka ne. Sunan ubanka manzo Allah ya ce in ka kyamata haram ne ka ji kanshin aljanna. A ce ya sunanka? A saboda ubanka talaka ne sai ka ɗauko sunan kakanka da ike shine mai kuɗi ko shine mai sarauta sai ka ce wane. Manzo Allah ya ce haram ne ka ji kanshin aljanna balle ka shige ta. Kyamar sunan uban balle ka wulakanta uwa ko uba. Shi yasa wallahi jama'a kuskure ne duk yadda zamani ya juya kaka wulakanta iyayenka, danginka, ka sadar da zumunci, ka mutunta mutane, wallahi sai ka cika lafiya. Jama'a lokaci ya ƙure ƙwarai da gaske, ai mana haƙuri. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.